Ya ku uwa masu girma, hutubarmu a yau tana ɗan tsokaci ne a kan tabi'a ta gari, kyakkyawan mu'amala, wanda ɗaya ne daga cikin kammaluwar imanin mumini. Duk wanda aka ce mumini ne mai imani, to a same shi da kyawawan tabi'u, a same shi nagartacce ne, duk wanda ya mu'amalance shi ya ji daɗi. Wanda a yau dole ne kowannenmu mu binciki kawunanmu da mu'amalolinmu da zamantakewanmu da juna, zamantakewanmu da wa'yansu da ba mu ba. Ina mana wasiya da mafiya girman wasiyar, wanda ita ce tsoron Allah Madaukakin Sarki a ɓoye da a bayyane. Mu sani babu farin ciki, babu jin daɗi ga mutum musulmi sai dai face ta hanyar tsoron Allah Madaukakin Sarki. Duk wanda ya ji tsoron Allah Madaukakin Sarki, sa'ida fi duniya wal akhirah, zai kasance cikin farin ciki da walwala a duniya da kuma gobe kiyama. Mu sani cewa daga cikin hanyoyi mafiya sauki na samun tsira a gobe kiyama ya tabbata ne ga mai tsoron Allah Madaukakin Sarki da kuma wanda ya bi tafarkin tsoron Allah Madaukakin Sarki ya kuma tabbata a kayi. Allah Madaukakin Sarki yake kiran mu cewa, ya ku waɗanda suka yi imani, ku ji tsoron Allah Madaukakin Sarki hakikanin jin tsoronsa, kar kuma ku bari mutuwa ta riske ku face kuna masu mika wuya ga Allah Madaukakin Sarki. Ya ku uwa masu girma, mu sani cewa mafiya alkhairin musulmi ba a auna shi da yawan sallarsa, ba a auna shi da yawan azuminsa kadai, a ce wani masallaci ne, kullun masallaci, kullun a can masallaci shine signboard ɗin shi, shine adireshinsa, ina za ka neme shi ka tafi masallaci, a yaushe ka neme shi cikin azumi, bai fa tsaya nan ba kadai. Ya ku ‘yan uwa masu girma, abin ya wuci nan, yaya tabi'unsa suke, yaya zamantakewarsa da shauran halittun Allah Madaukakin Sarki suke, yaya mu'amalarsa suke. Da haka a yau don me mafiya yawanmu a mu'amalance mu a ƙarshe a yi kuka da mu? Ka ga mutum a masallaci, la siyama liman, la siyama ladan, kololuwar signboard kenan, kololuwar sifa kenan in har ana magana masallaci da sallah, liman, ladan da makamantansu. Amma amintan masa da wani abu ka zo nema sai ka ji ba daɗi. A shekarun baya akwai wanda ya zo nan ya same ni da marigayi, mu sama masa amintacce wanda kuma mabukaci ne shi, yana so ya karfafe shi da sama masa mota da lokaci tsakanin kaza da kaza, ya dinga samun wani abun da zai je ya nemi na yau da kullun, cefanin yau da kullun, abun da zai ringa kawo mai na balance rabin abun da ake karba na yini. A wancan lokacin akwai wani ɗan uwa mai ƙoƙarin gaske, kullun cikin masallaci, kullun cikin masallaci, ya saya mai mota irin wannan daga can A nan ba wanda ya hau motar nan sai shi. Giredi. A ƙarshen sai da shi wannan da ya kawo dukiyan nan tasa ya zama surukinmu da ni da marigayi liman. An gane suruki ai. Ba mu iya daga fuskarmu mu kalle shi, domin me? An ji kunya. A wancan lokacin da abubuwa ma suke dan fi a fili kenan, balle a yanzu. Daga ƙarshe wannan bawan Allah bayan bai kawo ma rabin abin da aka ce ya kawo, a ƙarshen maganar ya kashe motar, sai kuma ya je sa ya zagaya kuma ba ta hanyar mu ba, kuma wai mutumin ya saida mai da motar. Shi ya sanya idan ka ji wani ya ce ba zan ba, to an dan koya mai darasi ne a wani waje. Amma kuma mu ba mu son darasin can da ka koya wato ka yi gama gari ka yanke hukuncin akan kowa da kowa, dace ne ba a yi ba. Don haka tabi'a ta gari na daga ciki mutum ya zamana an amince masa ya zama mai rikon amana. Ku ji tsoron Allah madaukakin sarki, ku kyautata tabi'unku, ku mu'amalanci mutane da gaskiya, ku sowa mutane abin da kuke sowa kawunanku. Allah madaukakin sarki ya sanya mana jagora, abin koyi, kyakkyawa, shugaba, wanda shine karara example da in ka kalle shi ka bi abin da ya yi ka tsira, ka zauna lafiya. Kullun za ka yi ta bacci da minshari. Shi ne manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ne Allah ya sanya mana mu yi koyi da shi cikin al'amuran addini da kuma al'amuran na zamantakewar na yau da kullu a tsakankaninmu. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba sai mun je ana ta bincike-bincike da rubuce-rubuce da neman yaya tabi'unsa yake ba, ga sunan karara, sai dai idan mutum ya kibi. Manzo Allah sallam sai ya zama mafiya alkhairi, abun koyi ga al'umman nan tasa wajen addini, cikin siffofinsa, a cikin zamantakewarsa da mutane, ya zama manara, wato mai haskawa ga kowa har zuwa ranar tashin alkiyama, sai dai wanda ya kibi. Amma ga hanyar sanan Allah madaukakin sarki ya buga masa tambari har ya gaya mana laqad kana lakum fi rasulillahi wane ne uswat, menene uswatun hasana. Kenan ba sai mun je wani waje, ba sai mun yi koyi da sheyi ba. Idan har kana ganin sheyin na burge ka, auna abin da sheyin ke yi da abin da manzan Allah sallallahu ya aikata. Manzo ne aka sanya maka abin koyi, ba sheyi ba. Ka bi sheyi inda na sheyin ya yi daidai da na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaurace ma shehi inda ka ga na shehin ya ci karo da na waye, da na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ne fa Ubangijinsa ya keɓance shi da wata aya na yabo nagartacce cewa manzan Allah sallam wa innaka la'ala khuluqin mene azim. Ba wani kuma da Allah madaukakin sarki ya bugawa tambarin cewa gashi tabi'unsa babu tasgoro a cikinsa sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya turo mana shi domin ya azamu kan wannan shimfidar, kan wannan kyawawan tabi'un nasa, har yake ce mana innama bu'istu, lallai an turo ni ne domin na cikasa, na ɗora ku, na tabbatar da kyawawan tabi'u sallallahu alaihi wasallam. Manzala sallam ya yi zama da sahabansa Ya yi zama da iyalansa, ya yi zama da makusanta, ya yi zama da na nesa. Mai tausayi, mai tawazu'i, mai zuciya, yalwataccen zuciya, kullum cikin ba da labarin farin ciki, mai kyakkyawan tabi'u, mai saukin mu'amala, ya yi sallama wa duk wanda ya gamu da shi, hatta yara. Yusallimu ala man laqiyahu, duk wanda ya gamu da shi sallama yake masa. Yau kai in ba wai ka yi ma wani ba, in an maka ma kana jin haushi, kyashin sai ka kalli wanda ya ma sallaman ma tukun kafin ka amsa. Kai baka yi ba, an maka, amma kana kallon wanda ya ma sallaman kafin ka amsa. Duk wanda ya tsaye da manzala sallam ko akan hanya na tsayawa zai yi ya shaurare shi. Kaifa kullun mai tabbatar da gaskiya ne, ka gan shi tare da yara, ka gan shi tare da manya, duk wanda ya gayyace shi ya amsa. Kana ganinsa kwarjini. Duk wanda ya mu'amalanci manzala sallam sai ka ga yana son shi. Duk wanda ya je kusa da shi sai ka ga yana kaunarsa, yana son sa. Har sahabbai ya kai ga irin mu'amala da zaman da manzala sallam yake wa kowa, wani ya ce ai ni na fi kusa ga manzala sallam, wancan mai ce ai na fi kusa ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, domin bai taba kyamatar kowa ba sallallahu alaihi wasallam. Mu sani manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shugaba ne ga musulmai da kuma wa'inda ma ba musulmai ba, har ya zamana a dalilin kyawawan tabi'unsa da ingancin zamantakewarsa da kowa, mutane da yawa suka shiga musulunci. Zukatan mutane suka buɗe, kowa ya zo don kyawawan tabi'un ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, suna ta karɓar musulunci. Mutane da yawa, jama'a jama'a suna ta shiga. Da wannan ne kaga suka yi nasara, suka yi galaba, suka tabbata kuma akan addini. Ya ku ‘yan masu girma, lalle manzo Allah sallam ya kwadaitar da mu da mu ringa kwalliya da kyawawan tabi'u, mu riko da su. Ya bayyana mana cewa daga cikin hanyoyin da ke shigar da bawa aljanna kai tsaye ba kamar kyawawan tabi'u, sallallahu alaihi wasallam. Haka ya ce aktsaru ma yadkhulu an-nas aljanna taqwallahi wa husnul khuluq. Daga cikin ayyuka da kan shigar da mutane aljanna cikin sauri da yawa yawan mutane, abu ne guda biyu: tsoron Allah madaukakin sarki da kyawawan tabi'u. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙirga daga cikin abin da ke kawo cikan imanin mumini kyawawan tabi'u. Akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqa. Mafiya cikar imanin daga cikin muminai su ne wa'annan da suka kyautata, suka inganta, suke kuma mu'amalantar mutane da kyawawan tabi'u, sallallahu alaihi wasallam. Haka manzo Allah sallam ya sake fada cewa kyawawan tabi'u na daga cikin ababen da kan sanya wato awon mutum su yi nauyi a gobe kiyama. In aka je ana awon kaya, a ce na wani ya yi nauyi, na wani yana da nauyi, na wani yana da nauyi, Daga cikin abin da kan sa ayyukanmu su yi nauyi a gobe kiyama, kyawawan ayyukar su ne kyawawan tabi'u. Ya kake mu'amalantar iyalanka, mu'amalantar ma'aikatanka, mu'amalantar duk wanda ka gamu da shi. Mu tambayi kawunanmu. Ya ku yan masu girma, idan muka dubi magabata na ƙwarai, su ma suka yi bayani a game da abin da ya shafi kyawawan tabi'u, yadda kuma suka tabbata akan hakar da mu'amalantar juna bisa ga haka. Daga cikin zantuttukansu, kamar yadda Alhassan al-Basri rahimahullahu yake cewa, daga cikin kyawawan tabi'u akwai sakin fuska. Sakin fuska ba wai ka je gamuwa da wani ko ka ga mutum yana zuwa ka ce ga yanan, ga yanan, ga yanan zuwa, sai ka canza fuska don ma kar ma tun daga nan ya razana, kar ya tunkare ka da wani abu. Sakin fuska. Daga ciki akwai mutum ya kame daga cutar da ɗan uwansa. A nan, a wannan, a yau yaya cutar da juna. Daga ciki akwai Abdullahi ibn Mubarak yake cewa kyawawan tabi'u na daga cikin ayyuka na guda uku: nisantar ababen da Allah ya haramta, da jin kunya. Na'am. Turanci kake ji ko Hausa? Kana jin duka? To zai ma magana da Hausa. Ka san ku Turawa ne. Ka maimaita abin da zan faɗa yanzu. Ashhadu alla ilaha illa Allahu wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Abin da ka faɗa yanzu da Larabci ne, ma'anarsa ashhadu, na shaida babu abin bautawa bisa cancanta da gaskiya sai Allah, mahaliccinka, mahaliccina, mahaliccinmu gabaki ɗaya da komai da komai. Shine kadai zaka bauta mawa. Sannan kuma ka shaida cewa Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam manzonsa ne. Bi ma'ana ba wani abun da za ka yi na ibada sai abun da wannan manzon sallallahu alaihi wasallam ya karanta. Da wannan da ka fada yanzu ya mai da kai musulmi, da ni da kai yanzu da mu duka gabaki ɗaya mun zama ɗaya. Ka fahimci bayani? Mun zama ɗaya, ka zama musulmi. Ka fahimci bayani nawa? Da me sunanka? Jacob. Wani suna ka fi shahawa? Ka fi shahawa Ahmad? To daga yanzu sunanka Ahmad. Sunanka waye? Ahmad. Sunanka daga yanzu ya zama mai? Ahmad, insha Allahul Karim. Allah ya tabbatar da kai da mu gabaki da akan wannan addini. Insha Allah za su nuna maka shawara abin da za ka yi, sai ka zo mu yi sallah tare da kai. Ya ce daga cikin abubuwa guda uku ne, ji Abdullahi ibn Mubarak, ijtinabul maharim, nisantar abubuwan da Allah ya haramta, da kuma neman halas, da kuma neman mene halas. A yau ba ma ta halas ne mutum yake duk inda ya zo dai kawai a shiga ya zo. Har shi yasa waɗansu suke cewa idan har mutum ya je Madina ana ce mai haram, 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 bi ma'ana wayanda za su je gaban kabarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce haram, abin da ya kawo ni nan kenan fa. Kaga jahilci ne. Ana ce mai wannan da kake son ka yi in nan haramun ne, ba a addu'a, ka mai salati, ka yi mai addu'a ne ka wuce. Shi kuma yana cewa abin da yasa na baro Najeriya na zo nan kenan, kai in ne haramun, ba wani ba ne ba. Da haka neman halas da kuma sakewa iyali. Wayo, ka sake ma iyalanka. Wani a wajen a nan wajen iyalansa da matsaloli, ya hana su ci, ya fita waje ya je ya ci.
Ya je ya zauna a gindin mai Indomie, a mai Hungry Man ko menene kuke kirce ma wancan Indomie? A mai Hungry Man, Hungry Man ne ko hungry wane ne? Na'am? Hungry Man ne ko? Ba wai Super Pack ba, akwai Super Pack ko? Wai Hungry Man a zuba mai kwai guda bakwai. Sannan mai shayin na ya kawo shayi, ya ce a zuba mai madara, shayi na ya zama mai kauri. Sannan ya je gida yana ha, ha, yana gyatsa. Bayan ya bar su ba komai, wani naira 50 yake cefane, yake ba iyalansa su yi cefane. Shi ba zai ci abincin gida ba. Ba tabi'a ba ne nagari na musulmi. Ka musguna ma iyalinka, kai kuma ka fita waje ka je ka ci. Kullum ka dawo gida sunanka babu. Shi yasa yaran ma sun gane yaran naka kai. Idan ka ce babu, sai su ce, "Baba, ba mu babun nan." Tunda kullum magananka menene? Babu. Ka dawo gida ka ce babu, yaran sai su zo su ce, "Babun nan da kullum shine nakan, ba mu shi." Don tsabagen mako da keta da danniya da zalunci, ba tabi'a ba ne na gari. Ko ka ga mutum ya bar iyalansa a can kauye, ya shigo Abuja, in aka yi magana ya ce, "Ina tura musu, ina tura musu," bayan bai tura komai. Daga ciki fassarar da wasu daga cikin magabatan suka yi na husnul khuluq, mutum ya kasance mai yawa, mai jin kunya, ƙarancin cutarwa, mai yawan sulhu a tsakani, mai gaskiyan zance, mai wato magana kaɗan, bai surutu, yawan aiki, ƙarancin kauce ma hanya, ƙarancin ganin nafi kowa, mai biyayya, mai sadar da zumunci, mai yawan haƙuri, mai yadda da abin da Allah ya yanke masa, mai juriya, mai ƙoƙari wajen cika alkawali, mai yawan kamewa daga sabon Allah, wanda baya maganganu na tsinuwa, kowane magana ɗaya biyu sai kaga ya haɗa da tsinuwa da zage-zage, yana da karancinsa, bai yawan zagi, ba shi da annamimanci, ba shi da giba, ba mai hasada ba ne, ba mai hikudu ba ne, ba mai hasada ba ne, ba mai hikudu ba ne. Duk wa'annan kazantan wato tabi'u ne masu kazanta. Ba marowaci ba ne, shi na wani yake kallo, nasa kullum na cikin aljihu. Kullum yana kallo masu shi ne, shi bai kallon abin da Allah kuma ya masa na waɗansu ni'imomi. Ba tabi'a ba ne na gari. Mai yawan sakin fuska, yana son, in yana son ka, yana son ka ne don Allah. In ka ga yana hushi da kai, yana hushi da kai ne don Allah. Mai yadda da Allah madaukakin sarki, haka nan kuma ya tashi yin hushi da kowa, yana yi ne don Allah. To wa'annan su ne suka gaskata kuma suka tabbatar da fadar Allah, wa man yuti'ir rasula fa ulaika ma'al ladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa, dhalika al-fadlu min Allah wa kafa billahi alima. Addu'an nan da kowanne mu ke yi mafiya karanci so 17 a yini, ihdina siratal mustaqim, siratal ladhina an'amta alaihim. Su wane ne wa'annan?
Wannan ayar sai ta kawo mana wa'annan da Allah ya wa ni'ima, da daga annabawa, da siddiƙai, da shuhada, da mutanen kirki, mutane nagari. Ya kai ɗan uwa, ka yi ƙoƙari ka kasance cikin mutane nagari. Ka yi ƙoƙari ka kasance cikin mutane nagari. Da wannan ne muke sake kiran juna mu kara duba da waiwayar tabi'unmu, zamantakewanmu da juna, domin mu kara samun wato dacewa da yarda Allah madaukakin sarki. Allahumma hdina li ahsanil akhlaqi la yahdi li ahsaniha illa ant, wasrif anna sayyi'aha la yasrif anna sayyi'aha illa ant. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin وأذل الشرك والمشركين. اللهم ألف بين قلوب المسلمين واجمع كلمتهم على الحق والدين يا رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الرحمن.